Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar PDP da NNPP sun gargaɗi Bola Ahmed Tinubu kan amfani da hukumar yaƙi da cin hanci don matsawa 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyun adawa na PDP da NNPP sun gargaɗi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da su guji mayar da hukumomin yaƙi cin hanci da rashawa tamkar makamai na siyasa domin tilasawa 'yan adawa su koma jam'iyyar APC. A cewar kakakin PDP na ƙasa Debo Ologunagba da na jam'iyyar NNPP Oladipo Johnson, irin wannan matsin lamba na iya haifar da illa ga dimokuraɗiyya nan gaba. Sun ce yawaitar sauya sheka zuwa APC, kamar yadda wasu gwamnoni da 'yan majalisa daga Delta da Akwa Ibom suka yi, na ƙara haifar da zargi kan yadda EFCC da ICPC ke aiki da son zuciya. Sun yi kira da a baiwa hukumomin 'yancin gudanar da aikinsu bisa doka, ba wai amfani da su don biyan bukatunsu na siyasa ba. A wani hannu kuma ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da wasu jigajigan PDP a daren ranar Asabar. A wata ganawa da ake kallo a matsayin yunkurin kulla sabon haɗin kan siyasa kafin babban zaɓen 2027. Ganawar ta gudana ne a fadar shugaban kasa da ke Aso Rock, inda ministan Nyesom Wike ya jagoranci sauran bakin zuwa wajen shugaban. Wannan taron ya ƙunshi abokan siyasa na kusa da Wike ne kawai, musamman membobin tsohuwar ƙungiyar gwamnoni biyar wadda ake kira da G5, wato wadda suka yi adawa da takarar Atiku Abubakar a 2023. Waɗanda suka halarta su ne Ayodele Fayose, tsohon gwamnan Ekiti, da Samuel Ortom, tsohon gwamnan jihar Benue, da kuma Ozeke, tsohon gwamnan jihar Abia. Leadership ta tattaro cewa a lokacin zaɓen 2023 waɗannan gwamnoni ƙarƙashin jagorancin Wike sun ki marawa Atiku baya. A lokacin da ya saya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, suka koma marawa Tinubu baya. Bayan cin zaɓe, Tinubu ya ba wa Wike, wanda har yanzu ɗan jam'iyyar PDP ne, makamin ministan babban birnin tarayya Abuja. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.